الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله بإحسان سلوك إلى يوم الدين. أما بعد، jama'a musulmi, hudubobinmu na yau suna bayani ne akan ni'imar zaman lafiya da gusar da aikin duk wata ƙungiya wadda ke yaƙar zaman lafiya. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai shike bai da abokin haɗawa. Kuma muna shaida cewa manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne ko manzonsa ne. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da ni'imarka, ka tabbatar da tsirarka da amincinka akan bawanka ko manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbai ne da tabi'ina masu bin su da masu bin su har zuwa a ranar alkiyama. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da tsirarka da amincinka a kansu. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina tunatar da ku da ni kaina da mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu bi Allah da taƙawa, mu gyara abin da a tsakaninmu da Ubangijinmu mahaliccinmu domin neman yardarsa da rahamarsa. Mu sani cewa haƙiƙa zaman lafiya da siha, ita lahiya kanta, wato wata hullata ko wani kambi mai tsada bisa ga wuyan masu lahiya. Amma ba mai iya sanin muhimmancin lahiya sai marashi lahiya, wanda a bisa gadon asibiti ko a gida ne ko wani wuri Allah ya ɗebe mai lahiya, Allah ya jarabce shi da wata ciyo ko wani rashin lafiya na wani gaba daga cikin gaɓoɓinsa, ko da ko ciwon haure ne ko ciwon yatsa, to sannan zai gane muhimmancin lahiya abu ce babba. To haka zama lahiya yake, ba mai sanin muhimmancin zaman lahiya sai wanda Allah ya ƙaddaci ya faɗa cikin guguwa da wutar yaƙi da fitina da tashin hankali da fitinar 'yan ta'adda, Allah ya kare mu. To wannan zai gane lalle zaman lahiya abu ne babba. Akan wannan matsayin na zaman lahiya, Allah Maɗaukakin Sarki yawa Ƙuraishawa imtinani, ma'ana ya nuna su faɗaka game da irin ni'imar da ya yi musu. Allah ya ce, ashe ba mu sanya harami ba ya zan wuri amintacce, kuma wurin da ake kawo abubuwa na rayuwa, dukkan 'ya'yan itace domin abinci, ana kai musu shi da ƙasa wa ƙasa domin su samu abin da za su ci su rayu. Allah ce sai dai mahi yawan mutane ba su sani ba, ma'ana ba san irin wannan matsayin ba na Allah ya zannar da kai cikin aminci kuma ya baka abinci, to babbar ni'ima ce. A wata aya Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya waton dalilin zaman lahiya ya zan abin jawo hankalin Quraish na su lura, su yi imani, su bi manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ce saboda wannan su bauta ma wannan ɗaki na Allah, Ubangijin wannan ɗaki na Allah, Allah nan da ya ci da su daga yunwa, ya zan suna da wadata ba su da yunwa, sannan kuma Allah wanda ya amintar da su daga tsoro. To wannan ni'ima tana cikin manya-manyan ni'imomin da a kansu kawai su tsaya su bauta ma Allah, saboda zamowa cikin yunwa ko zamowa cikin tsoro to wani hitina ne da wani bala'i, Allah ya kare mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa hayo a cikin littafinsa yana mai ba da misali, ya ce waɗannan da suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, shine shirka, to suna da zaman lahiya.
Kuma su ne shiryayi. Allah ya ƙara shirye da mu. Don haka ya ku bayin Allah, a cikin inuwar zaman lahiya mutane za su samu aminci ga dukiyarsu. In babu zaman lahiya, dukiyarka wadda ta mallaka sai ka kasa unhwani da ita, ka kasa jin daɗinta, ta buwaye ka. Haka ma wuraren ibada, masallatai, in babu zama lahiya. Haka nan wato kasunai, in babu zama lahiya to ba za a ci su ba. Haka ma wuraren wato hutawa, in babu zama lahiya ba za a samu hutawa ba. Kai daidai tahi-tahin da aka yi bisa ga godabbu da hanyoyi dare da rana, idan an ka rasa zama lahiya to ba za a samu wannan ba. Amma in ga zama lahiya to za ku kasance dukiyarka ta amfane ka, ta amfani sauran jama'a. Masallatanku da wurin ibada ku ku samu sakawa abin nan damar bauta ma Allah. Sannan hanyoyinku dare da rana ku yawata, ba ku jin tsoron kowa sai Allah maɗaukakin sarki. Wannan duk zai sa rayuwa ta rayu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Sannan bayan haka, ya ku bayan Allah, har yau dai game da ni'imomi da Allah maɗaukakin sarki yake wa bayi, to babban ni'ima shine Allah maɗaukakin sarki ya baka lahiya, ka samu zama lahiya, sannan ka samu abinci. A wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce duk wanda ya wayi gari a gidanai, yana da muhalli ne gidanai, yana lahiya lauga jiki ne, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan yana da abincin yini guda, abin da zai ci har dare yana da shi, yini ne da dare ne yana da wannan abincin. To wannan mutum kamar ma an ba shi duniya, kamar an yanka duniya gaba ɗaya an ba shi wani kaso nata, saboda ɗai samu ga ni'ima. Ka yi ni da abincinka na dare da rana, lahiyar ka da jikinka, baka da wani jin tsoro. Ashe kaga wato hakika samun zama lahiya babban abin da ya kamata a faɗakar da mutane a kansa. Allah ya ba da misalai da yawa domin misalin nan ya za abin lura gare mu. Allah ya ba da misali a cikin littafinsa mai girma. Allah ya ce Allah ya buga misalin wata alƙarya. Wannan alƙarya ta kasance cikin aminci, amintatta, tana cikin natsuwa, abincin tana zo mata cikin sauƙi. A kowane ɓangare na duniya ana kawo musu abinci. Amma madadin su gode ma Allah da zaman lahiyar gada Allah ya ba su, da aminci da samun abincin gada Allah ya ba su, sai sun hakahirce ma ni'imomin da Allah ya musu. Sai Allah ya ɗanɗana musu libasa ju'i wal khawfi, ya ɗanɗana musu sutura, tufafi na yunwa, wal khawfi, da tsoro, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Kaga wato ya ku bayin Allah, sai Allah ya ce ya ɗanɗana musu tufafi, libas, sutura ta yunwa. Saboda wato yunwa mugun abu ne. Ko da ka sa riga, ka sa taggo, ka sa wando, ka kammala, idan kana cikin jin yunwa to kana cikin ƙasƙancin ɓoye. Allah ya kare mu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce saboda kahirce ma ni'imomin Allah, sai Allah ɗanɗana musu wannan azaba. Allah ya ba da wani misali kuma na gaba, su ne misalin Samudawa. Samudawa sun kasance suna cikin aminci a alƙaryarsu, a cikin gonakin lambuna da mare-mari da shuke-shuke da dabinai waɗanda suke ɗal'uha halib, wato suna da gije-gije, dabinai kala-kala. Ka san dabino ba nau'i guda ba ne, za ka same shi kala-kala kala-kala, da mai tsada da mai arha da mai ƙarhi da mai taushi, kala-kala. Allah ya ba su wannan dabino, su Samuda kenan. Sannan idan za su yi gidaje cikin irin manyan tsaununuka, suna da injiniyoyin da za ka sare gida ga duci, ka yi hawa na ɗaya, ka yi hawa na biyu cikin duci, don ɗaya aminci yadda suke zaune. Amma duk da wannan ni'ima da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu, Sai suka kasance suka soke taguwar da Allah ya ce ga su soke, sai Allah ya ɗanɗana musu tsoro, suka wayi gari suna matattu, gurhane suna matattu a bayan ƙasa. Allah ya ba da misali da wata alƙarya hayyo dai wadda take can da tana zaune lahiya, ana kiran su Saba, mutanen Saba'u sun kasance suna rayuwa a cikin aminci da ni'ima mai kai matuƙa da wadata mai kai matuƙa da yanayi mai kyau, wanda yake an ce garin da suke zaune idan ka shiga garin kana da ƙeya to za ta mutu saboda iskan garin. Ba ƙeya, ba ka zunzumi, babu sauro, babu kunama, babu maciji. Sannan yanayin garin yana daidai rayuwa, suna cikin irin wannan ni'ima, amma sai suka saba ga umarnin Allah, suka ƙibin Allah, sai Allah ya ɗanɗana musu azaba. Cikin azabar da Allah ya ɗanɗana musu da sun ka bijire ma shari'ar shi, sai Allah waton ya sanya musu abinci na ɗiyan magarya ko ɗiyan goriba, ya zan madadin abincin nan dabinai da 'ya'yan itace da suke ci, sai Allah ya canza musu, sai ga suna tannan magarya don sun kauce ma Allah. Ɗiyan magarya da ɗiyan goriba, abinci wanda sai sun da ƙyat su samu abin da za su ci, Allah ya jarabce su da wannan. Sannan ƙarshe sai Allah ya wace su cikin duniya, gari ma Allah bai basu gari guda ba, sai sun ka zan ɗaiɗaiku ɗaiɗaiɗai cikin duniya saboda waton saba ma hukuncin Allah maɗaukakin sarki. Ya ku bayin Allah, duk waɗannan hujjoji da ayoyin da muke kawowa muna kawo su misali game da irin muhimmancin zaman lahiya. A yi tsaye a roƙi Allah a samu zaman lahiya, sannan a yaƙi duk wani mutum ko duk wata ƙungiya wadda za ta yaƙi zaman lahiyar musulmi, to a yaƙe ta, a ga kowa ya zauna lahiya. Wannan aiki ne ya rataya ga dukkan jama'a, tun daga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da ƙaramar hukuma da hakimai da sauran jama'a da ɗalibai da malamai, su tashi su yi ta addu'o'i da karatun ƙur'ani da ƙiyamun laili na a roƙi Allah ya ba da zama lahiya. Ma'aikatan tsaro su yi iyakacin ƙoƙarinsu, matasa su yi, a haɗa kai a ga an yaƙi waɗanda za su hana ma al'umma zaman lahiya. Ya ku al'umman musulmi, wannan gari mai albarka birnin Sokoto gari ne mai tarihi, kuma gari ne wanda a halin yanzu mutane ke ƙaura ga abin da ke faruwa na 'yan ta'adda ƙauyuka da ƙananan hukumomi. Kowa an ka hana ma zama, an ha kashe shi ko an ka sace 'yan uwa ne, sai ya bar gari ya sheƙo yawa birnin Sokoto. Saboda mi? Nan ne hidikwata, kuma na aka gane akwai tsaro, kuma na aka gane ana samun taimako na hukuma da na al'umma. To amma abin tsoro, to abin nan na nan na gargaza, yana nan yana shigowa sannu sannu, to ya faɗo birnin jiha. Kuna be makon da ya wuce ko 'yan makonnin da ya suka wuce, abin da ke faruwa a ƙauyen More, anguwan More, na shigowar 'yan ta'adda, da abin da ke faruwa nan unguwar gidan Igwai, duk kuna sane. To in ya zama mutumin daji ya sheƙo ya yo birni, mutumin ƙauye ƙananan hukumomi sun yo birni, to birnin ma an shigo. Don haka ya zama wajibi ga al'ummar musulmi mu haɗaka. Waɗannan mutane fa su sun hana idanunsu barci, sun hana ma kansu jin daɗi, lalle lalle sai manufarsu ta tabbata na su yaƙi jama'a, a kama ka a sace ka kamar yadda ake sata kaza ko tunkiya ko akuya, a yi ma walaƙanci. To wallahi idan ba mu hana ma idanunmu barci ba, tun daga gwamnatin tarayya ta tayi tsaye, idan baka hana ma kanka barci ba sai a hana ma barci. Gwamnatin tarayya da jami'an tsaro da gwamnatin jiha da ƙaramar hukuma da hakimai da mu kanmu talakawa, matasan shiya da dattijan shiya, a tashi a hana kai barci duk inda mutane suke. Don in ba mu hana mu kan barci, to su sun hana kansu barci, don haka za su hana muna barci. Ya bayin Allah, ainal malja wa ainal manja wa ainal mafar Shin wanga al'amari to ina za mu? Ina za mu zauna? Ina za mu dogara? Ina mun ka yi? Ka bar can an biyo ka nan. To ba babban makoma, ba babban mahita illa mu koma ma Allah. Idan kuka yi tambaya, shin wani dalili, waɗanne hanyoyi za mu bi mu samu zama lahiya? Wannan al'amari waɗanne hanyoyi za mu bi? To akwai hanyoyi. Na ɗaya, hanyar da za mu bi, tauhidillah, shine kaɗaita Allah. Kowa ya gyara zuciya ta yi, ya gyara imani ne tsakanin shi da Allah. Tauhidi yana cikin kaɗaita Allah, tsintsa dogara ga Allah, yarda da Allah shi kaɗai yana kawo abin da Allah zai taimake mu ya muna maganin wannan bala'i. Allah ya faɗa cikin littafinsa kuma ya yi alkawali. Allah ya ce wa adallahu alladhina amanu minkum. Allah ya yi alkawali da waɗannan da na yi imani daga cikinku. Imani, kaga sai Allah ce Allah ya yi alkawali gawa waɗanda na yi imani daga cikinku. Wa amilu salihati, suka bi da aiki na ƙwarai mai kyau. La yastakhlifannahum fil ard, wallahi Allah zai halifantar da su bayan ƙasa, ma'ana zai zaunar da su a bayan ƙasa kamar yadda ya halifantar da na gabaninsu. Kuma Allah zai tabbatar musu da addininsu wannan da ya zaɓan musu. Kuma wal yubaddilannahum min ba'dihi khawfihim amana, kuma wallahi sai Allah ya canza musu daga tsoron da suke ciki amana, Allah ya kawo musu aminci. In ji Allah. Sai Allah ya canza musu tsoro. Yanzu duk hirgitar ga da tashin hankali da muke ciki, in mun ka bi waɗanga ƙa'idodin imani da aikin na ƙwarai da aiki na mai kyau, Allah sai ya canza muna tsoron ga, mun dawo cikin waton hayyacinmu. Allah ya ce suna bauta min, ba su haɗa komi da ni. Duk wanda ya kafirta bayan haka to su ne waton fasikai, Allah ya kare mu. Ya ku bayin Allah, daga ciki akwai umarni da aikin ƙwarai. Daga cikin abin da kawo zama lahiya akwai umarni da aikin ƙwarai, akwai hani daga mugun aiki. Yana cikin dalilan da ke kawo zama lahiya a cikin ƙasa. A umurci mutane ga aikin alhairi, a hana su daga mugun aiki, yana daga ciki. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalai da yawa game da wannan. Abin da aka nuhi nan, a'a, wato a tsawaci fasiki daga fasikanci ne, a tsawaci fajiri daga fajirci ne. To yana cikin dalilan da kawo zama lahiya. Duk wanda a fajiri to a gwada mai fajirci, a tsawata, a hana mai fajirci. Manzo Allah ya ba da misali ga in an ka zanna ba a hani daga mugun aiki, wanda ya niyyar ɓanna ba a hana mai, to zai jawo halaka. Manzo Allah ya ba da misali, ya ce misalin wanda ya tsaya ma gaskiya, yana da'a ga Allah, ya kiyaye gaskiya, ya kiyaye iyali ne, ya kiyaye kasuwanci ne, ya tsaya ma dokokin Allah, da wanda ya ce shi ko sai ya yaƙi, ya yi ta'addanci cikin al'umma. Manzo Allah ce ga misalinsu, ya ce kamar mutum biyu ne, kamar jama'a ne waɗanda za su yi tahiya, sai sun haka bakin teku. Da sun ka zo bakin teku, sai ga jirgin ruwa wanda zai shiga ya tsallakar da su ga inda za su. To sai zan jirgin ruwa ɗin nan sama da ƙasa ne, hawan sama ne da hawan ƙasa, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zama sun shiga jirgin ga an kasa, wasu na gidan sama na jirgin ruwa, wasu na gidan ƙasa na jirgin ruwa. Amma sai zan waɗancan da a gidan sama can ruwan sha suke, in za a arwalla ko a ɗiba a sha, can sama za a hau a sha. Don haka waɗanga da a ƙasa in za su sun ka buƙaci ruwa, sai sun taka sun taka sun zo can sama, sai sun ƙetare waɗannan mutane cikin jirgi su ɗobi ruwa. Sai cikin na ƙasan ga sun ka ce kai, ba cikin teku muke ba, ba su sama an rabonsu ba haƙƙinsu, mu ko ƙasa a haƙƙin mu ko, to mu cage ƙasa na jirgin ga mu ɗobi ruwa, ba sai mun takura musu ba, amma ku bari mu shawarce su. Sai suka zo ka ce to mu haƙƙin ku ku sama, mu ku haƙƙin mu ƙasa.
To muna shaida muku za mu cage jirgin ga ƙasa mu kama samun ruwa don ga mu takura muku, don mun ga muna takura muku. Manzo Allah ya ce to kun ga su adda haƙƙin ƙasa, waɗancan adda haƙƙin sama. In na saman ga sun haƙƙale su suka ce to ku cage, to mi za a yi? Da an washe jirgin ga zai kwashi ruwa, su su halaka, na sama su halaka. Amma in sun ka riƙe gaturansu suka ce ba mu yadda ba, suka hana, suka anshi makamansu, manzo Allah ce kaga sai su tsira su waɗanga na ƙasa, na sama kuma su tsira. To haka misali yake ga wanda ke fajirci an haƙyale shi, da waɗanda ba su yi sun haƙyale, duk za su halaka. Allah ya kare mu daga halaka. Don haka wajibi ne ya ku bayin Allah a kula da irin wannan. Daga cikin abubuwan da ya hayyo kuma na gaba wanda ke hana wannan ta'addanci shine wato a hukunta mutum wanda ya yi laihi ya saba ma shari'a, to a gwada mai ya saba ma shari'a, a yi mai hukunci da abin da ya saba ma shari'a. Duk wanda an ka samu dan ta'adda ne ko ya yi wani abu na haddi, to a yi mai haddi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yana tsawatarwa, ya ce haddun, a yi haddi guda bayan ƙasa, mutanen ƙasa a tsaye da haddi guda, ma'ana wanda ya yi sata ta kai a sare hannu ne bisa ga sharuɗa a yi mai, wanda ya kashe wani bisa ga ƙa'ida a kashe shi, a yi haddi guda. Ya yi alheri ga mutanen da a bayan ƙasa he da akwan 30 ana lema musu ruwan swahe, irin hadarin nan na swahe mai tahowa da ruwa masu sanyi masu game ƙasa. To a yi haddi guda ya yi falala, ya yi alheri. Kasan ruwan sama alheri na, za su game mina ƙasa gaba ɗaya, kuma matsau ana su kullum ciyawa da abinci zai yaɗu. To a tsaye da haddi guda. Don haka Annabi Muhammad sallallahu ya tsawatar da al'ummar shi cewa akwai halaka haƙin tsaye da haddi. Annabi ya ce ku saurara, inna ma a halakan nasu qablakun, wallahi jama'ar da na halaka gabaninku su ne Yahudu da Nasara. Annahum iza saraka fihim sharif, idan babban mutum mai galihu mai kuɗi ya sata, mai daraja ɗan manya, tarkuhu sai su ƙyale shi, ba a yi mai shari'a. Wa iza saraka fihim da'ifun, idan ɗan talaka mai rauni wanda ba kowa ba yayi laihi, sai a hukunta shi a yi mai shari'a. Don haka sai Allah ya halakar da su. Ya ce wallazi nafsi Muhammadu biyadihi, manzon Allah ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwar Muhammadu take da a hannu nai, na rantse da wanda rayuwar Muhammadu take a hannu nai, law anna Fatima, da za a ce Fatima bintu Muhammad, diyan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saraka ta yi sata, laqata'atu yadduha, wallahi da yadda da sai na kace hannunta, wallahi da sai na yanke hannunta. To cikin abin da yau muke fama da shi, babu shari'a, babu hukunci. A ka yi ta'adda, ka kwashi dukiyoyin mutane, a kama mutum, jibi sai haga an sakai. Ya ko ya ɗo mai kare shi, ya san maɓannaci ne ya kare shi. Ko a nuna kuɗi, ko a nuna matsayi, ko a nuna siyasa, ko a nuna galihu. Jama'a, ina za mu zanna lahiya? Wannan yana cikin abin da ya halakar da na gabanin mu, in ji wa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya ku bayin Allah, ku saurara, akwai aya mai ban tsoro wadda Allah ya kyace da yawa game da wanda ya yi wannan aikin, shine ka zan sanadiyar zubar da jinin mutum ɗan adam. Allah ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, sai da Allah ya lissa abubuwa guda biyar ce sun tabbata gare na azaba da kyacewa. Allah ya ce fajza'uhu jahannama, na farko ne dan wutar jahannama na shi a sakamako nai, khalidan, na biyu sai ya dawoma ciki har abada, fiha wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi hushi da shi, wala anahu, kuma Allah ya tsine mai albarka, wa adda lahu azaban azima, kuma Allah ya mai tanadin azaba mai girma. Allah ya kare mu. In kai sanadi, duk wanda ya sanadin zubar da jinin dan adam, jama'a ya kuɗi yadda take. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu gyara, mu tashi mu yi addu'o'i, mahukunta su tashi tsaye. Haƙiƙa shigowan ga bala'i cikin birnin jiha, bayan mutane sun yi gudu sun shigo, Ka dibi kaji abin da kamar yadda ni faɗa, kaji nan gidan Igwai irin abubuwan da ke faruwa, unguwan More da sauran wasu wurare. To wajibi ne kowa ya bada gudunmuwa ta yi. Kalima ta ƙarshe, abin da zai maganin wanga abu, kalimatul wato abin nan, haɗa kalima guda, ya zan da mahukunta da jami'an tsaro da talakawa da mallamai da limamman shiya, bakinmu ya zan guda akan ya yi waɗanga mutane da na hana muna barci, mu ma mu yi tsaye mu hana musu barci. Sannan za mu samu taimako a wurin Allah. Mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya muna maganin su. Ya Allah, ka zannar da mu lahiya. Allah, ka ba mu duniya kyakkyawa, lahira kyakkyawa. Allah, ka kare mu daga shiga azabar jahannama. Allah, ka zannar da wannan gari lahiya da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Allah, idan cika mu ta zo, Allah ya sa mu kare muna musulmi. Ibadallahi, qumu ila salatikum yarhamukumullah rahman.